Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Sahiba, ya ki sahiba.
Sahibi, gani sahibi.
Haya!
Ha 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 ha.
Dashin sanki a zuci har a rai rasa, sai wani taba jiki na ko ina ta yi dinka. Mene ya tuje shi dole zai sha fama, kin zamto ne ke na zan masoyi nisa.
Dashen san ka a zuci har a rai rassa, sai wata bi jiki na ko ina ta yi jinka. Mai niyyar tuje shi dole zai sha fama, ka zamto ne kai na zan masoyi nisa.
Amincin Allah da rahamarsa su tabbata ga dukkan mai bibiyar wannan tasha a kowane lokaci. Da fatan dukkaninmu muna cikin ƙoshin lafiya. Har yanzu muna cikin littafin Maza Allurar Guba, wallafar Asminat Ziyan. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce lokacin da Asmi ta ce ta yafe wa Dawud, durƙusawa a ƙasa yayi sujjada. Kafin ya ɗago sai ga Rabia tamkar hauka sabon kamu. Ta zube a ƙasa tana faɗar Dawud ya yafe mata akan asirin da ta yi masa na raba shi da matarsa. Duk da cewa wani babin laifinsa ne domin bata san yana da mata ba. Shi ma sai da aka bashi baki tukunna sannan ya ce ya yafe mata. Asmi ma ta yafe mata. Aka yi dogayen nasihohi akan abu biyu, ƙarya da son zuciya. Daga ƙarshe dai aka rufe da addu'ar neman kariya aka watsi. To anan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. ‘Yan uwan Dawud kuwa suka zo gidansa aka gyaggyara domin duk yayi ƙura. Bayan kwana 2 Dawud ya shiga wata rayuwa ta kamewa da tsoron Allah. Sannan kullum yana safa da Marwa tsakanin gidan Yubi da kuma Dr. Jamila akan a maida masa da Asmi. Sun amince Asmi amma ta ƙi. Wasa-wasa sai da aka shafe wata 3. Asmi na wahalar da Dawud. Sannan Jamila ta yi mata faɗa sosai kafin ta amince. Daga bisani ta yi mata tuni da cewa ba a san ransa ba ne, asiri ne. Haka dai aka sanya Laraba za a maida Asmi gidan Dawud. Haka dai aka sanya ranar da za a maida Asmi gidan mijinta Dawud. Sun bata farin ciki, biyayya kawai za ta yi wa Jamila, yayin da Dawud ke ta faman azumi don nuna wa Allah ya gode. A yau Talata misalin ƙarfe 10 na dare an yi wa Asmi lalle da kitso, an gyara mata jiki gami da nasihohi na musamman. Sannan Dawud ya koma bakin aikinsa. Sai dai har wani tsoron mata yake yi, baya ganin kowa da gashi sai Asmi da sabuwar surukarsa Jamila. Kashe gari bayan sun yi sallah, Jamila ta ƙara tunatar da Asmi haƙuri domin shine maganin kowace ƙaddara. Sannan ta sanar da ita amfanin dabino ga jikin ɗan adam. Ta tunatar da ita yana cikin kayan itace da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke so. Dabino na saurin narkar da abinci, yana sanya kuzari yayin ibadar aure, yana taimakawa gurin ƙara jini, yana maganin basir, yana ƙara wa ido lafiya, yana kuma gyara fuska. Ana son cin dabino guda 3 da shan zuma cokali 1 da safe da kuma yamma domin samun kuzari. Ta ɓangaren gyaran fuska kuwa, ana haɗa garin dabino da zuma da man zaitun a shafa a fuska awa 1 a wanke da ruwan ɗumi, yana saurin gyara fuska. Kana yawan cin dabino na hana kamuwa da kansa kowace iri ce. Sosai ta yi mata bayanai akan amfanin dabino. Lokaci ya ci gaba da tafiya, misalin ƙarfe 8 aka mai da Asmi ɗakinta bayan nasihohi masu tsada da ta samu daga bakin aminiyarta da kuma babanta Yubi, sai kuma Hajiya Saratu wato uwar gidan Yubi ɗin. Daren yau ya kasance wa Dawud wani muhimmi wanda ba zai taɓa mantawa da shi ba. Hakan ya ba shi ƙwarin gwiwar raya daren da addu'o'i masu tsada. Ita ma Asmi sai mamaki take yi, ga ta a matsayin mata a karo na biyu a ɗakin Dawud. Haka dai rayuwa ta soma tafiya. Bayan sati ɗaya babu abin da ya shiga tsakanin Asmi da kuma Dawud, sai haƙuri yake bata yana nuna mata wata irin soyayya mai zaƙi da wuyar mantawa. Ta gaya masa ta yafe masa sau babu adadi, amma ko a bacci hawaye yake yana faɗar Asmi ki yafe min dan Allah. Ita yanzu abin ma dariya yake bata. Al'amarin rayuwar haka ya kasance musu ta hanyar gina sabuwar rayuwa. Sannan Dawud ya yi fafutukar gano ƙauyen da 'yan uwan kaka suke, ya siya wa Asmi da Jamila mota. Ya ɗauki 'ya'yan Yubi aiki wato Muhammad da Marwan. Ya sakar mata yancinta dukkan abin da take so ta yi in dai bai saba wa Allah ba. Aikin gida daga ya dawo ofis yake taya ta, ko ta ce ya daina baya bari. Shi dai kalmarsa ɗaya ne, Asmi tausayinki nake ji. Zama dai yayi daɗi kamar ba su san menene ƙaddarar duniya ba. Bayan shekaru 2, Asmi ta sake haihuwar ‘yarta mace wacce aka sa mata sunan Jamila. Yayin da Jamila ta haifi yara biyu ‘yan mata, amma ɗaya bata zo da rai ba, ita kuma ta ci sunan Asmi. Wani irin zama suke yi na amana.
Sun haɗe ta hanyar gina wani zumunci mai taken dangin ƙauna. Kana Asmi da Jamila suka buɗe wata gidauniya wacce suka sanya mata suna Asjam. Tana aiki ne wurin taimakawa mata, musamman waɗanda aka ci zarafinsu. Alhamdulillah. Mai sauraro, a nan na kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai suna Maza Allurar Guba. Da fatan kun amfana da darasin da ke cikinsa. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya saka wa marubuciyar wannan littafi da alkhairi bisa yadda ta jajirce don ganin ta kawo mana wannan littafi mai cike da faɗakarwa game da zamantakewar aure. Allah ya ƙara mata basira da kuma hazaƙa. Ga dukkan wanda wannan labari bai masa daɗi ba ta hanyar faɗin wasu abubuwa da muka yi wanda yake ganin ba daidai ba ne, muna neman afuwa tare da ba da haƙuri. Mun yi hakan ne ba don komai ba sai don fito da irin matsalolin da ke cikin gidan aure ta yadda za a magance su. Haka zalika, ina son ga dukkan wanda ya saurari wannan littafi tun daga farkon sa har zuwa yau da muka kawo ƙarshen sa, ya rubuto mana gajeren saƙo a ɓangaren tsokaci, wato ƙasan wannan labari, domin bayyana mana irin darasin da ya ɗauka a cikin wannan labari da kuma abin da ya fi burge shi a ciki. Insha Allah, a shirinmu na gaba za mu karanta dukkanin saƙonnin da kuka aiko mana dangane da wannan labari na Maza Allurar Guba. Ina ƙara godiya ƙwarai a gare ku tare da jinjina bisa yadda kuke jajircewa wajen ganin kun saurari dukkan shirye-shiryen da muke kawo muku. Hakika muna matuƙar alfahari da ku. Muna godiya ƙwarai da gaske kuma muna dakon saƙonnin naku.
Eh, soyayya.